Sowore ya tona asirin wannan madugun. A ce kai baka son kowa ya zama mai arziki a Kano, duk wanda ya taso zai arziki sai ka dankwabe saboda kawai ka ai lissafin sa a cikin masu arziki.
Ina mamakin 'yan propaganda, 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, wayanda ba su da buri illa su ga sun kawo nakasin mai girma Honorable Ibrahim Ali na Madadala. Wannan bawan Allah, wallahi ba ku isa kun ga bayansa ba.
Kuma abu da ya samu ɗayan mu na rashin jin daɗi, to kamar ya same mu ne mu duka. Abin takaici, wai sai gashi abin alheri ya samu wani ɗan midiya, Sunusi Kata Madobi, amma a cikin ne ɗan midiya wani ya fito yana cewa wai ba sa murna, ba sa farin ciki da wannan abu da ya faru. To wannan abun kunya ne a wajenmu.
Da shi na goda da zawa'i da gyara da duk wanda yake biye da su duk yara na ne. Ka ɗauka daga kan na goda, ya zo gidana ya zauna awa 1, awa 2, awa 3, ya jira ni in fito, in cire rigar jikina in bashi, ya je ya kai unguwarsu a wanke, ya gogo, ya kamun aike shi har wajen Kano, ban san adadi ba. To wannan ce ta sa in sun yi magana ba na ba su martani.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano akan harkokin yada labarai, Honorable Shamsu Kura, wakilin talakawa kenan. Duka dai ta cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Hotoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Yayin da mabukata kujerun mulki ke ci gaba da hankoran shekarar 2027 domin neman madafin ikon da za su tsamo kitse daga wutar da suka hakikance cewa akwai gazawa a wasu kujerun wakilcin tarayya, musamman daga karamar hukumar Fagge, da wasu da dama ke cewa kawai lokaci suke jira domin maye gurbin wakilcin nasu na majalisa da sabon jini, wato Honorable Sagir Abba Fage. Da wataƙil a iya cewa ya amsa kiran al'ummar da har yake kiran kansa da ɗan nagada a harkar siyasar da 'yan magana kan ce wai ya fi ɗan na koya.
Ni ɗan siyasa ne tun daga grassroots. Mun daɗe tun daga ƙuruciya muke cikin wannan gwagwarmaya ta siyasa, tun daga mazaɓa har zuwa local government, kawowa wannan lokaci dama a cikin gwagwarmayar ake. So babu abin da ya fi ƙarfafa min gwiwa wurin ganin cewa mu fito mu nemi wannan kujerar, domin ganin cewa babu wani hanya da za ka ƙara taimakon al'umma illa iyaka ka samu dama a gwamnatance, wanda shine ake samun damar da za a taimaki al'umma. Kowa ya sani tun daga tasowar mu zuwa yanzu, duk wani activities ɗinmu da wasu gwagwarmaya da muka yi a rayuwa na ganin ya za a yi a taimaki al'umma, ya za a yi al'umma su samu sauyi daga abu mara kyau zuwa mai kyau, ya za a al'umma samu ci gaba, musamman ɓangaren ilimi, wanda shine babban abin da muka fi mai da hankali a kai a da iya gwagwarmaya da muka yi a rayuwa da kuma abin da Allah ya hore mana.
Kana ganin APC za ta iya karawa da NNPP a wannan lokaci?
Ban san wata jam'iyya ba banda APC. APC ita ce jam'iyya, cikakkiyar jam'iyya, ita take mulkin ƙasa. Illa iyaka abin da ya faru ma duk mutane ne wanda kuma yanzu already duk sun dawo sun ci gaba da mu'amala. Duk mutanenmu ne dama suka yi fushi saboda wasu dalilai, amma yanzu duk kowa ya gane gaskiya, ya dawo an ci gaba da mu'amala.
Sai dai yayin da Honorable Sagir Abba Fagen ke waɗancan kalamai ne daga karamar hukumar Fagge, sai kuma karamar hukumar Warawa ita ma dai da muka jiyo jawabin mai ɗakin shugaban marasa rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Hajiya Zinatu Labaran Abdu Madari, na wannan jawabi a yayin taron raba tallafi a karamar hukumar Warawa kamar yadda ta saba.
Duk wayanda suke tambayar ina zakin zakanya, kowa ne yau ya gan zaki. Zaki Allah ya bashi lafiya. Kuma da wayanda suka yi mana addu'o'i, da wayanda suka zo, da wayanda suka tallafa mana da addu'o'i suna gida, duk mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk wayanda suka baro gidansu lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na zo ne saboda tunda dan majalisa ya kwanta ba dan yi wayansu abubuwa ba, shine na buduro da wannan abin, na ce a zo a zo a zauna. Kuma tunda muke wannan irin wannan tallafin da nake yi, ba ku taba ganin dan majalisa tare da ni ba sai yau. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. To na zo yanzu in tallafa wa mata, in tallafa har maza da guragu da kutare da makafi, duk kowa za a ba a nan wajen insha Allah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Rufe bakin Hajiya Zinatu Labaran Abdu Madarin ne ke da wuya, sai shi ma wakilin al'ummar karamar hukumar Warawa a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Labaran Abdu Madarin, ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Ni yau godiya zan yi. Duk wani abin alheri da kuma an tara a wannan guri, babu ko koban Labaran Abdul Madari a ciki, gudunmuwa ne na zakanyan Labaran Abdul.
Wannan kuma ya faru ne don a nuna wa duniya cewa Labaran Abdul Madari ya samu lafiya. Ina gode muku ƙwarai da gaske irin gudunmuwa da addu'o'i da aka ta yi mun. Allah ya bani cikakkiyar lafiya. Bayan wannan, imana wa empowerment din na Labaran Abdul Madari yana nan a tafe, wanda zan nuna wa duniya cewa na yi godiya da gudunmuwa da addu'o'i da al'ummar karamar hukumar Wara suka ta yi mana. Kuma wannan ya sake ba mu dama cewa dama duk wanda ya san tsarin mu na siyasa tsari ne wanda in muna yin abu muna yi, idan ba ma yi ba ma yi. Yau da baki na ina shaida dukkan wani mutumin da yake karamar hukumar Warawa cewa ni Labaran Abdul Madari na fito takarar majalisar tarayya a Dawakin. Wannan ne shaida ta number one da na tabbatar da al'umma cewa kuma bayan mun yi wannan za mu tafi garin Dawakin Kudu ma za mu sake empowerment, tabbatar da cewa muna yin takarar majalisar tarayya ta Dawakin Kudu da Warawa.
Kuma a gabar da Honorable Labaran Abdu Madarin jam'iyyar APC ke waɗancan kalamai ne daga karamar hukumar Kumbotso, al'ummar yankin da alama sun hau dokin naki dangane da 'yan gaza ganin da suke kalubalantar wakilcinsu na majalisar jihar da ke zaman Honorable Mudassir Ibrahim zuwa ciki da muka jiyo matashi Suleiman Ɗanbare lakabin Mani na cewa.
Mu al'ummar wannan mazaɓu biyar na yammacin Kumbotso, musamman garuruwan da ke kan wannan hanya, Ɗanbare, Handawaki, Samaiku, Gaida, Zawaciki da Matiranci gaba ɗaya, ba da yawunmu wani ya shiga gidan rediyo ɓata gari ike cewa mudan baya aiki ba. Domin mudan jajirtaccen mutum ne, mun riga mun tsayi mudan ya kawo mana mai girma gwamna akan wannan hanya. Saboda haka mudan ya kawo jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan hanya, ya duba ta ya gani yadda mata masu ciki ma, kuma an yi alkawarin za a yi mana wannan hanya domin iyayenmu da 'ya'yanmu mata masu ciki da kira ke fitowa ake. Saboda haka mudan ya kai kudurin wannan hanya ya fi alasabta, domin mu shaida ne, kuma an sa ya a budget wannan hanya tamu da za a gyara mana. Mudan ya kawo mana asibiti a nan wannan gari mai girma, ga borehole borehole an yi mana su, yanzu ba mu ba yan garuwa, yaran mu za su je su bugo mana ruwa su kawo mana har cikin gida yanzu. Kiran da muke yi ga mai girma gwamna, muna koken wannan hanya na yammacin Kumbotso. Mai girma gwamna, kana ji da kunnanka, don Allah don Annabi muna roƙon a zo a gyara mana wannan hanya ta yammacin Kumbotso.
Sidi da yake lamari ne da ya shafi wakilcin majalisar dokokin jihar Kano da matashi Suleiman Ɗanbaran ke faɗin hakan. Haka ma dai akan lamarin zaɓen cike gurbin wasu 'yan majalisun dokokin jihar Kano, akwai matashi Ahmad Magaji da ya shigo domin haska nagartar nasa gwanin da cewa.
A madadin shugaban karamar hukumar Bagwai, Injiniya Bello Abdullahi Gadanya, na taso ne kafa da kafa domin zuwa yi godiya ga Allah da kuma yabawa al'ummomin Bagwai da Shanono da suka ta addu'o'i na fatan alkhairi har Allah ya tabbatar da Alhassan Ali Lawan Kiyawa a matsayin dan majalisar jiha wanda za a aiwatar da zaɓe ranar 16 ga watan Agusta a ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono. Muna kira ga mata da matasa, tsofaffi da yara domin su fito domin dangwala masa ƙuri'unsu a wannan zaɓe mai zuwa in Allah ya so ya yarda. Sannan dole in yaba wa ɗan takara ta domin ya cancanci a yaba masa. Tun kafin zuwansa a matsayin ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Bagwai, ya yi abubuwa waɗanda za a iya cewa dole ma a yaba masa, kuma ya cancanci wannan takara. Daga baya kuma ya zo ya zama sakataren mulki na ƙaramar hukumar Bagwai, wanda a wannan abubuwa da ya taka rawar gani ƙwarai da gaske, wanda ko yanzu idan ka shiga ƙaramar hukumar Bagwai a sakatariya za ka tarar ba dare ba rana yana aiki wajen rabawa mata marasa ƙarfi, marasa lafiya, ƙananan yara masu taɓin ƙwaƙwalwa magunguna duk watan duniya.
Matashi Ahmad Magajin yana waɗancan kalamai ne sai ga Comrade Ibrahim Ubaka Bara, shi ma daga karamar hukumar Birni, ya shigo domin isar da kalamansa na godiya da jinjina ga gwaninsa kansilan mazaɓar Tudun Wuzurci a karamar hukumar Birni.
Na yabawa jajirtaccen kansilan mu Honorable Aliyu Tukur Sagagi, mai lakabin kansilan sarki, kansilan ciyaman, da shi da hazikin ciyaman Honorable Salim Hashim Gwangwazo, bisa ayyuka na alkhairi da suke yi na alkhairi a mazaɓar Tudun Wuzirciwa. Daga shigarsa ofis, mai girma shugaban karamar hukumar Birni Honorable Salim Hashim bai zauna ba, ya ce kowane kansila nasa kai ya zauna, kowane kansila nasa ya tabbatar cewa ya je ya yi ayyuka, ayyuka na raya ƙasa, ayyuka na ci gaban al'umma.
Suna rubuto mai, suke kamai, ake masa approval. Mai girma zababben shugaban karamar hukumar Birni ya yi koyi ne da wannan ayyuka na alkhairi irin na mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, mai sunan Mr. Education. Mai girma zababben kansilan mazaɓar Tudun Wuzirci bai zauna ba, aikin shi na farko da ya fara yi a mazaɓar mu ta Tudun Wuzirci ya fara yin ta ne a chapter ta Kabara. Wannan yasa dole na zo na yaba masa kuma gode masa. Mai girma zababben kansilan mazaɓar Tudun Wuzirci ya kawo mana aiki na sama da naira miliyan 15 a iya wannan unguwa tamu ta Kabara. A mazaɓar gabaki ɗaya ya kawo ayyuka na saka gita-gitai. Dole ne na zo na yaba masa.
To amma da yake karamar hukumar birnin Kwamar Ibrahim Uba Kabaran ɗaya ce cikin ƙananan hukumomin da ke tsakiyar Kano, da haka a wakilcin su na majalisar dattawa, matashin ɗan gwagwarmaya Alfazazi Unguwa Uku yana ganin ya zama wajibi a kunce rigiza domin sake sabon ɗauri muddin ana son a kwashe daidai a zaɓen shekarar 2027.
Ba taɓa asarar kuri'a a Kano ta tsakiya ba, wato Kano Central Senatorial District ɗin irin Rufa'i Sani Hanga. Ka duba fa AA Zaura, wanda suka yi takara tare, al'ummar jihar Kano suka zaɓi AA Zaura. Allah Ubangiji bai nufa ba, amma abin da AA Zaura yake wa al'ummar jihar Kano da dukiyarsa kan harkar lafiya, kan harkar tsaro, kan harkar dawo da yara hayyacinsu, ya zauna da su, aka dawo musu da memories, aka hana su shaye-shaye, aka samu musu abin yi. Amma wai saboda satar ansa, wato sanatan tsautsayi, wai ya kai wai motion wai za a yi wai wata wai ma'aikata da za kula da wannan yara. AA Zaura, gode ma Allah, kai ka nuna masa hanyar da ake taimako al'umma. Na biyu, mu ɗin nan 2003 sanatan tsautsayi yana wanka da ruwan kumfa aka ce ya ci zaɓe a APP. Sannan kuma karo na biyu a wannan karan guguwar Abba Gida Gida ta sa ya ƙara komawa sanata. Abinda mai huddadu yake wa al'umma jihar Kano, shi kansa Sanata Rufa'i Sani Hanga bai isa yi ba.
To amma Alfazari, in APC ta riƙa al'umma da kyau, kwatsanci Talata ko a Laraba.
Har ma ka sa zan matsi abin da yake min maruru a cikin zuciyata. Ka duba yadda aka yi fatali da ya Zaura a wannan jam'iyyar ta ta APC. Duk irin ƙoƙarin da yake, muna kira da Ahmed Bola Tinubu, in kana so ka ci jihar Kano 2027, ka ba AA Zaura lintsime mai kujera.
A gabar da matashin dan gwagwarmaya Alfazazi Unguwa Ukun ke faɗin hakan ne, idan muka kwankwasa ƙofar 'yan martani, tsohon dan majalisar tarayyar karamar hukumar Dala, Komar Alasan Uba Idris, ya shigo da nasa kalaman martani akan waɗansu kalamai magabata.
Na ji wani profesan yan bori ya zo yana gaya wa mai amfani a jihar Kano, Distinguished Senator Barau Jibrin, cewa wai ba takara ta yake ta gwamna ba. Muke so mu zo mu gaya masa cewa jihar Kano ita take son Barau ya fito ya zo ya gwamna, ba wai shi yake so ba. Amma mu yan Kano Central da Kano ta Kudu, mu muka ga irin tagomashin alheri da mazaɓarsa take ɗiba, muka ga cewa wannan ƙwaƙwalwa tasa bai kamata ta tsaya iya arewacin Kano ba, ya kamata ta shigo ainihin jihar Kano gaba ɗaya domin ta amfanar da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya.
Waya ana ganin sauran yankunan wanda suke mara mishi baya su takara sun
To ni daga Dala nake, kuma Dala ita ce tushen birni. Dukkanin mutanen da yake da su a jihar Kano gaba ɗaya, dukkanin ƙananan hukumomin nan 44, kusan yana da ainihin abubuwan da mutanensa da yake mu'amala da su. Kuma ina so ki sani, shi wannan profesa na yan bori ya tsaya iya harkarsa ta yan bori, ba harka ta siyasa ba tasa ba ce. Idan kuma so yake ya harka ta siyasa, to ya cire rigar bori ya shigo, domin yana faɗa cewa Sanata Barau ya ci zaɓe sau huɗu. Alhamdulillahi, ya ci zaɓe a Tarauni wadda Kano Central, ya kuma ci zaɓe sau uku a Kano ta Arewa. Kuma ƙwaƙwalwarsa ita ce take amfanar da kusan Najeriya gabaki ɗaya, domin a yanzu deputy senate president ne. Kuma idan muka ture irin abubuwa na amfani da yake amfanarwa da Najeriya da jihar Kano da Kano ta Arewa, abu ɗaya tak idan muka yi amfani da shi, za mu ga kwakwalwar Sanata Barau ta amfani Najeriya gabaki ɗaya.
Ba wai ga iya Komar Alasan Uba Idris din ne kadai ke zuwa da irin waɗancan kalaman martani ba, ka ni kenan da makamanciyar ta ke fita daga bakin jagoran 'yan midiya da gidan DSP, Sanata Barau I Jibrin, Komar Adamu Abdullahi Karkasara, shi ma da ke shigowa domin biyan wani karatun siyasa.
To kaga in dai kana yin abu dan Allah, wala Allah zai ta kallon ka, ya ta kallon ka, yana suturta ka, yana rufa mu. Duk abin da kake ba dan Allah ba, kana fakewa da talaka, kana ƙarya kai mai kishin talaka, kai mai kishin kaza, sai Allah ya tona maka asiri. Yau ga Sowore, Sowore ya tona asirin wannan madugun. A ce kai baka son kowa ya zama mai arziki a Kano, duk wanda ya taso zai arziki sai ka dankwabe saboda kawai.
Kawai ka ai lissafin sa a cikin masu arziki, kai kana can gashi ka je ka labta kayayyaki na arziki. Saboda yau ya tona asiri, ga jarida ta fita, wannan Sowore ya yi magana yana cewa ga hotel hotel manya manya, ga guraren kaza manya manya a Abuja, loko da sako an tara su, wanda in an ce a irga su ma shi kansa madugun nan ba zai iya irgawa ba. Amma mutumin ne zo ya fake ya ringa sa 'ya'yan talaka a cikin kunci, 'yan kasuwa suna ƙoƙarin kasuwanci su tattala arzikin su, mutumin nan sai da ya tsaya tsayin daka aka rugurguza gurin kasuwancin su, duk inda suke kasuwa aka ba aka wai sun tara guri, wai gurin kaza ne, gurin kaza ne. Kai kuma kana can kayi investing, ka tara abubuwa. Wannan abu da ya bayyana, ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah. Allah ya sa makafin da suke bin wannan mutumin su warke, idan su ya buɗe. Saboda ka ci gaba da sa ido, saboda dan Allah dan Annabi kana gano irin wayannan abubuwa.
Daga dai akan sha'anin layin 'yan martanin siyasar da Comrade Adamu Abdullahi Karkasaran ke faɗin hakan, sai muka karɓi bakuncin tsohon kantoman Bagwai Madobi, wato Honorable Awwalu Sila Tudun Wada, shugaban kwamitin CRC a karamar hukumar Nasarawa, shi ma da ke zuwa da waɗannan kalamai.
Jajanta wani dattijo wai shi Hanza Darma, da dukkan alamu ciwon kiyayya da hassada ya kama zuciyarsa, saboda haka gululin idansa ba zai taɓa ganin abubuwan alheri da Abba Kabir Yusuf yake shimfiɗawa mutanen jihar Kano ba. Shi wannan dattijo ya kamata ya zauna ya yi tunani, ya nutsu. Shekaru ba wasa ba ne, kuma ya daɗe yana irin wannan al'amura na rashin faɗar daidai, rashin adalci a duk abubuwan da suka taso wanda suka shafi ainihin tafiya da gwamnatin Kwankwasiya. Shi ya manta iyayen gidansa yadda suka zo suka shimfiɗa mulki na rashin adalci a jihar Kano, inda suka dinga dannewa mutane ma haƙunansu. Babu zalunci da cuta wadda ta fi ka dannewa mutum haƙƙinsa. Mutum shi ya shekara 35 ya gama aikin gwamnati, ka danne masa garatutin shi, ka ƙi biyansa. Dattijo ya gama aikin gwamnati, ɗan fensho ɗin da kake bashi duk wata sai ka yanke abin da ya karɓa yau, gobe sai an rage. Haka fa aka yi ta yi a jihar Kano. Zancen da nake ma, Hanzu Darma, ka sani iyayen gidan nan naka yanzu suna kotu, sun yi amfani da kan biro sun ebi dukiyar jihar Kano, sun ebi filaye na jihar Kano. Yau suna babbar kotu jihar Kano, wanda hukumar hana cin hanci da kuma ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta gurfanar da su. Wannan ba abun kunya bane a gare ku?
Babu mamaki jin irin waɗancan kalaman Honorable Awwal Sila Tudun Wada ɗin ne suka ɗauki hankalin Honorable Awwal Bala Makurari daga jam'iyyar APC, shi ma da ya shigo domin nuna godiyarsa ga Allah mahalicci akan halin da suka fada na jam'iyyar su bayan da aka yi yunwa halin kowa ya fito fili tsakaninsu da 'yan Kwankwasiya.
A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC da Allah ike ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mu a matsayinmu na 'yan APC da muka yi tallan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a zaɓen da ya wuce, kuma muka yi mutane alkawarin cewa idan Gawuna ya zo zai kula da abubuwa, musamman harkar ilimi, harkar lafiya, harkar matasa, tattalin arziki da harkar noma. Da Allah bai bamu ba, Allah ya kawo Abba Kabiru Yusuf, sai muka ga duk abin da muka yi wa mutane talla da alkawarin da muka yi wa mutane, sai muka ga Abban yana yi. To ba jam'iyya za mu kalla ba, kanan za mu kalla, tun da dama mu ma da mun zo abin da dai za mu yin shi Abba yake yi. Shi yasa muke gode masa, kuma muke son mutane su ci gaba da yi masa addu'a, domin wallahi ya zo da kyakkyawan niyya, yana da tausayi, kuma yana neman mai haƙƙi yake bashi haƙƙinsa.
Amma ba za a ce shi jam'iyyar NNPP da kuke.
Ba magana shinshina bane, an yi magana ce ta gaskiya. A cikin jam'iyyar nan ta APC akwai mutanen da ba sa kishin Kano, kuma su muke gaya wa kullum su ji tsoron Allah, su kalli Kano, kada su kalli jam'iyya. A cikin Kwankwasiyar ma da mai girma gwamnan ya zo wajen kudiri da taimako da san a samu aikin yi, wallahi akwai mutanen da suke cin dunduniyar gwamnatin. Yanzu akwai MD na Housing Cooperative, lokacin da ya zo ya tadda shaguna wasu a Zoo Road, wasu a Tarauni, shagon da ake biyan naira 100,000, MD nan ya mai da shi 400,000, wanda ake biyan 150,000 ya mai da shi naira 500,000. Kuma aka yi magana ya ce ai da sanin gwamna, gwamna ne ya sa shi yana ta kafafa. Anya ko mai girma gwamnan da ike da sosai mutane, anya MD nan na housing zaka ce wannan abin da yan gwamna kake yi?
Honorable Awalu Bala Makwararin jam'iyyar APC yana waɗancan kalamai ne. Idan muka sake komawa tsakar gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, mun karɓi bakuncin mai neman SA kara kai na matashiya Rabi'atu yar baiwa da ke shigowa da kalamanta akan takaddamar zargin da ake yi wa kwamishina a gwamnatinsu da karɓar belin wanda ake zargi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Ina mamakin 'yan propaganda, 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, wayanda ba su da buri illa su ga sun kawo nakasin mai girma Honorable Ibrahim Ali na Madidala Transport. Wannan bawan Allah wallahi ba ku isa kun ga bayansa ba, saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya lamunce masa, yana wa mahaifiyarsa biyayya, yana wa shugaban ɗariƙar Kwankwasiya Alhaji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya, yana wa mai girma gwamnan jihar Kano His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abin da yake buƙata a jihar Kano riƙe 'yan jam'iyya. Ka ku ba yadda za a yi Honorable Ibrahim.
Ali na Madala ya taɓe shine rabon motoci, shine rabon mashina, shine ba da jari, shine ba da tallafi, shine gyaran kwalta, shine gyaran bohol.
Wannan kina nufin ki ce wancan kudindinan da aka ce da shi a ciki babu shi a ciki?
Wannan maganar da ake yi, magana ake yi ta zargi, kuma ya janye hannunsa. Da i janye hannunsa, doka ta ba da dama kai beli, kuma doka ta ba da damar ka janye. Menene abun bita da kulli? Wayannan lauyoyin, bisa zargin da muke yi, ko wata kwantiragi aka baku, to ku yi haƙuri, ba za ku samu nasara a nan ba, saboda gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf Allah ne ya kafa ta, ba ku ba.
Ba al'ummar jihar Kano suna cewa ya sauka a kammala bincike tukuna.
Akan su suka dora shi? Allah ne ya dora shi, mai girma gwamnan jihar Kano ne ya dora shi, ya yarda da ingancinsa da mutuncinsa da nasabarsa da asalinsa, shi yasa ya bashi wannan ma'aikata i ci gaba da kula da ita, kuma i ci gaba da riƙe masa al'ummar jihar Kano.
To da alama kowa da irin kiwon da ya karɓe shi a siyasa. A gabar da matashiya Rabi'atu yar baiwar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyar ke faɗin hakan, akwai shi ma Honorable Shamsu Shabalan Sharaɗa da ya shigo da kalamansa masu kama da enough is enough akan gwaninsa da suke ta kiraye kirayen ya gaggawar ficewa daga jam'iyyar APC.
Mai girma Akitat Aminu Dabo, kaga fa mun gaya ma za mu haɗu a kotu, to mun haɗa takaddun mu tsaf, wallahi ko ka fita ko mu haɗu a Supreme Court. Ba ma fa a jihar Kano za mu yi shari'a ba, inda in aka yanke hukunci samina wa a ɗana ba kai ba magana za ka yi appeal, sai dai fa ka bar jam'iyyar nan tunda ba sa ƙaunar ka. Inda mutanen nan suna ƙaunar ka, da ba su hallaka ka a siyasar jihar Kano ba. Ko da yaushe lissafin sa al'umma, kullun aikin sa na al'umma, da safe da rana rabon ka da a gaya ma matsalar al'umma, daidai da hatsari a babur in an yi sai an buga ma waya, sai ka zauna a jam'iyya ba a ƙaunar ka sai ka zauna. To haƙurin ka tunda yayi yawa, to bari mu je inda za a ce a rubuta takarda a ce ka bar jam'iyyar, a nemi inda ake ƙaunar ka, saboda shi bai iya gutsuru tsoma ba. To tunda baka iya bita da kullu ba, baka iya gutsuru tsoma ba, to mu mun gaya wa Allah ya sa ka bar wannan jam'iyya tunda ba a ƙaunar ka, ka je inda ake ƙaunar ka. Mai girma Atiku Abubakar, ina kira gare ka, in dai siyasa kake so ka yi a jihar Kano, to fa sai ka zo ka yi dubale a gaban mai gidanmu Akitar Aminu Dabo. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Wai ba shi ya kamata ya kai kansa ba, shi za a nema?
Waye zai kai kansa? Ai mai mutum 50, mutum 200 shi yake neman mutane ya ce bari ya kai kansa guri. Ai wannan jirgin fitan al'umma ne, tarago ne, sai dai a neme shi.
Honorable Shamsu Shabalan Sharaɗan yana waɗancan kalamai ne akan takaddamar rikicin cikin gidan da ke faruwa a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Matashin ɗan gwagwarmaya Nura na Annabi ya zo da falsafa akan zargin ɗaurin ɓoyen da ake ganin ya so mu fitowa fili.
Maganar Shamsu Kura da mutane suke ta gunaguni saboda taɓa mutuncin wannan kwamishinan yaɗa labarai ɗan aljanna da yake yi a jihar Kano. Ina so in tabbatar da al'umma cewa ba aikin Shamsu Kura bane, aikin jam'iyyar mu ne na APC. Idan kuma Shamsu Kura ya isa, ya je ya karɓo bank statement ɗinsa ya kawo kan tebur. Billahi kudrat zan nuna muku alert alert account ɗin Shamsu Kura. Don haka duk wani wanda yake tunanin cewa Shamsu Kura zai daina wannan abun, ya mamai da kuka kube, Shamsu Kura ba zai daina ba, domin abin da zai samu a hannun jami'an jam'iyyar APC a wannan lokacin ya fi abin da zai samu a gwamnatin Abba shekara 8 da za ta yi tana jan ragamar gwamnatin jihar Kano.
Mana annaba, a wani lokaci kamata ya fi ku zo ku ya fara rigima.
Magana yayyafa wa rigima ruwa ba shi bane, magana ne ta yadda yake zargin waɗansu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙoƙarin kare muhibbar wannan gwamnatin saboda aikace-aikacen alkhairi take. Haka jam'iyyar mu ta APC za ta yi amfani da Shamsu Kura wajen kawo mata matsaloli da taɓa gwamnatin da faɗan abubuwa marasa kyau ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, gwamnan al'umma, gwamnan talaka, gwamnan da ya yarda ya taimaki al'umma jihar Kano. Kuma ina so in tabbatar da al'umma da mai girma gwamna, wannan rigimar ba iya Shamsu Kura bane, akwai kwamishina wani korarre, sannan akwai kwamishina guda ɗaya mai ci, akwai advisor wanda ofis ɗinsa ƙofar take kallon gabas, sannan akwai wani daga cikin jami'an jam'iyyar APC wanda idan kawo hanyar da za ta kai ka Borno, a nan ofis ɗinsa yake.
Daga dai akan wancan layin kalubalen rikicin cikin gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyar da matashi Nura na Annabin ke kai wacan cafa mai kama da zuwa ciranin siyasa, da akwai makamanciyarta da ke zuwa da falsafa cikin kalaman Honorable Ibrahim Global Gwammaja, shi ma da ke shigowa da irin tasa mahangar.
Mu 'yan media, we are one family. Duk abin da ya samu ɗaya na alheri, to ya same mu duka. Duk kuma abu da ya samu ɗaya mu na rashin jin daɗi, to kamar ya same mu ne mu duka. Amma abin takaici, abin mamaki, wai sai gashi an wayi gari abin alheri ya samu wani ɗan media, Sunusi Kata Madobi, amma a cikin ne 'yan media wani ya fito yana cewa wai ba sa murna, ba sa farin ciki da wannan abu da ya faru. To wannan abu ai alhaji abun kunya ne a wajen mu. Sannan kuma Allah ya kawo mana mutumin kirki, kwamishinan yaɗa labaran nan, Kwamatar Abdullahi Ibrahim Waiya, ya zo ya rungume.
Mu baki ɗaya ba ruwan shi da wani daga wace jam'iyya kake ko daga wace jam'iyya kake, in dai kai dan midiya ne, ya yadda ya ringume ka da dan bukatun ka in sun taso wanda ba su ta kara sun karya ba ma zai ɗaukan maka nauyi, saboda ya ce duka magana ce ta ci gaban jihar Kano. To kuma Alhaji, kai ka zo kana ta kokawar ci mishi mutunci, cin mutuncin yau daban na gobe da. To Alhaji, idan ya firgita da wannan abun da kake yi, ya ce duka yan midiya mu ba mu da amana, ya tattara mu ya watsar da mu, to shikenan nauyin da yake ɗauka kuma kai zaka iya ɗauka ne? Sannan kuma waye kake da shi wanda zai ka kawo shi ya zo ya ci gaba da wannan ɗaukan nauyin da kwamishinan yake yi? Kuma duk tun da kaga kwamishina ya daina yin wannan aikin, kai ma ka san ya samo approval ne daga wajen gwamna.
Kuma da waɗancan kalaman Honorable Ibrahim Global Gwammaja ɗin ne kuma masu kama da na martani a da'irar siyasar Kano, kai tsaye sun kamo gabar da za mu karkare shirin da wata sabuwa da ke fita daga bakin Honorable Shamsu Kura, wakilin talakawa, da ke shigowa cikin wani salo mai kama da na aika goron gayyata ga abokan tafiya.
Mu mun gode Allah, Allah yana taya mu yaƙi, kuma wannan abin duk da suke yi ba zai sa gwiwar mu ta sanyi ba, domin sara da sassaƙa baya hana ganji tofo. Kuma abin da ya sa ban ba da martani ga wayannan mutane saboda yara na ne, da shi na goda da Zawa'i da Gyara da duk wanda yake biye da su duk yara na ne. Ka ɗauka daga kan na goda, ya zo gidana ya zauna awa 1, awa 2, awa 3, ya jira ni in fito, ban san iyaka ba, in cire rigar jikina in bashi, ya je ya kai unguwarsa a wanke, ya gogo, ya kamun aike shi har wajen Kano, ban san adadi ba. To wannan ne ta sa in sun yi magana ba na ba su martani. To dan me zai magana? Ai alkhairin da yayi na baya shi yasa nake kallon su da wannan abin, ba zai taɓa magana in bashi martani ba. To shi kuma Zawa'i, ranar da mahaifiyar Kwamarar ta rasu kafin cin zaɓe, yana zuwa gidan Kwamarar cin abinci, na ganshi na ce, "Zawa'i, ka fita daga tsarin mutanen nan." Ya ce to zai je SDP. Na ce, SDP da ka ce da Bala gwagwar wannan, idan ka je gidan sa mota ka ta sha kwana saboda rashin mai, da kai da shi duk kuna zaman tagumi. Ka fito. Ya ce zai shawara. Ce da wa za ka yi shawara? Ka kalli irin tajarimar da Audu Abbas suka yi. Ina jin wannan kishin domin tarbiyyar da ma'aiki ya ce a girgije mafarfara suka kawo, ta ce baka bata abinci, ga ƙaramin kanin ka, bidiyo ba aka yi, duniya tana kalla. Duk yanzu kana shiga YouTube ka danna Zawa'i and Audu Abbas, za a ga wannan abun. Na ce to me ya kamace ka? Ko dai ka haƙura da siyasar nan ka koma kai ta istighfari, ko kuma ka bar cikin su. To sannan iya da magana ta, na fito na kashi gun mai girma gwamna a office Abba. Abba ya ce in kai shi local government. Na kai shi local government gidan Abubakar Labaran. Tun daga nan yan Kwankwasiya suka yiwo kaina, suka ce dan kunama ne. Na ce ku yi haƙuri, kowa rabansa zai samu. Yanzu ka ɗauki gyara, ai gyaran garaya ne. Abin da ne wa gyara har ya koma ga Allah ba zai iya bayana ba, domin duk duniya rufin asirinsa Garba Su, ni kuma ni na sa Garba Su ya riƙe shi hannu biyu.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano akan harkokin yada labarai, Honorable Shamsu Kura, wakilin talakawa kenan. Da haka a madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi'u Salisu da Abdulrashid Musa Isa Isa Magaji Rijiya Biyu da Imrana Salisu Dabo, duka murya ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Rediyo Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abdulhadi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.